Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif, ga labaran duniya. Dakarun sojin ƙasar nan sun yi ruwan bama-bamai yayin da suka yi nasarar ceto wasu mutane a jihar Zamfara. Iyayen yara a jihar Zamfara sun buƙaci gwamnatin jihar da ta taimaka ta buɗe musu makarantu. Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke jihar Kano ta soke jarabawa saboda yajin aikin da 'yan Adaidaita Sahu suka shiga. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa jami'an Rasha da ƙasar Amurka sun tattauna gaba da gaba akan ƙasar Ukraine. To madalla. A yau muna 7 ga watan Jumada Ula 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiyan Annabi Isa. Ga labaran duniya. Dakarun sojin Najeriya sun yi ruwan bama-bamai sun ceto mutane masu yawa a yau Litinin, tun bayan da gwamnatin tarayya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, duk da 'yan ta'addan sun dinga kashe mutane yayin da suke hanyar su ta kan sauya sheƙa. Alamu sun nuna cewa sun matuƙar cewa da ruwan wutan da sojoji ke musu. Har kazalika, 'yan sanda da 'yan sa kai suna ta yin ƙoƙari wajen karɓo waɗanda miyagun suka yi garkuwa da su ba tare da an biya kuɗin fansa ba ko kuma wani sakamako. A wani labarin kuma, yayin da ake ta komawa makarantu a faɗin Najeriya a yau Litinin, wasu iyayen yara a jihar Zamfara mai fama da hare-haren 'yan fashin daji sun koka akan rashin buɗe makarantu da aka yi. Sun ce rashin komawa makarantun 'ya'yansu a safiyar yau alama ce da ke nuna cewa dubban 'ya'yan talakawa a jihar za su ci gaba da zama gida tsawon zangon karatu na biyu kenan. Idan za a iya tunawa dai, gwamnatin jihar Zamfara ta rufe makarantun jihar ne a farkon watan Satumban da ta gabata bayan sace gwamman ɗalibai daga sakandaren Kaya a cikin ƙaramar hukumar Maradun da ke yammacin jihar a ranar Larabar da ta gabata. Wani uba ya shaidawa BBC cewa suna tsaka mai wuya, inda ya ce, "Muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta dubi girman Allah ta buɗe makarantu, ko ba komai 'ya'yansu su samu inda za su dinga zuwa karatu." Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya jajanta wa al'umma da gwamnatin jihar Zamfara bisa kisan gillan da 'yan bindiga suka yi wa mutane a jihar kwanan nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya ce lamarin ya yi muni sosai kuma ya kai makura wanda ya kamata a ɗau mataki a kai. Haka zalika, tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya buƙaci hukumomin tsaron ƙasar nan da su ƙara zage dantse wajen kare rayuwar al'umma a faɗin ƙasa da ma jihar ta Zamfara. Har yanzu gwamnatin tarayya bata fara aiwatar da biyan harajin kima ba kan iskar gas da ake shigo da shi, LPG, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya ya rawaito. LPG, wanda kuma aka fi sani da masu sai da iskar gas, sun tabbatarwa nan ci gaban a ranar Litinin a Lagos yayin da suke mayar da martani kan faduwar farashin kayayyaki a faɗin ƙasar nan. A shekarar 2019 ne gwamnati ta sanya ido kan cire VAT akan LPG don ƙara yawan amfani da ita a cikin gida. Kar da ya manta, kuna kallon labaran ne da ke zuwa muku daga Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke birnin Kano ta soke jarabawan da ta shirya farawa a yau Litinin, sakamakon yajin aikin da direbobin babura mai kafa uku a jihar ta shiga. Jami'ar ta sanar da matakin ne cikin wata sanarwa da Dr. Ya'u Datti ya sanya wa hannu a ranar Lahadi, inda ta ce an soke jarabawan wanda za a yi daga ƙarfe 8 zuwa 11 na safe. Har ila yau, kwamitin jarabawan zai tattauna da shugaban jami'ar don tsaye da lokacin da za a yi sauran jarabawar. 'Yan ƙungiyar masu babura da aka fi sani da Adaidaita Sahu Sun shiga zanga-zangar ne sakamakon wani ƙuduri da suke buƙatar gwamnati ta biya musu. A wani labarin kuma, masu adaidaita sahu sun yi zargin cewa ana karɓar musu kuɗaɗe na yin sabuwar lamba da suka yi rijista maimakon biyan kuɗin sabunta shi. Kazalika sun ce ana tatsarsu sosai wajen karɓar haraji daga ₦100 da suka saba biya, yanzu an mayar da ₦120 a kowace rana. Har ila yau sun bayyana cewa sun nemi gwamnati da ta ɗauke musu biyan harajin ranar Lahadi tunda jami'an hukumar Karota ba sa fita aiki a ranar. An dai fara yajin aikin ne bayan sanarwar da ƙungiyar masu baburan ta fitar a ranar Lahadi 9 ga watan Janairun shekarar nan, inda ta roƙi mambobinta da su ƙauracewa tituna har na tsawon makonni guda. Yanzu kuma labaran namu zai tsallaka ƙetare. Jami'an diflomasiyya daga ƙasar Amurka da Rasha na ganawa a birnin Geneva domin fara tattaunawar farko don warware takaddamar da ake yi a ƙasar Ukraine. Ofishin jakadancin Rasha cikin wani saƙo a shafin Twitter ya ce tattaunawar za ta zama mai ma'ana. Wakilin BBC ya ce wannan ne karon farko da jami'an diflomasiyyar Rasha da ƙasar Amurka suka gana gaba da gaba domin tattauna takaddamar da ke ƙasar Ukraine. Da haka muka kawo ƙarshen labaran a madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif nake cewa mu huta lafiya.